Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu, ɗaya a Najeriya, ɗaya a Nijar. Amma na Najeriya ɗin shine matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fama ya bayi ga wasu daga cikin talakawan Najeriya sun je sun ɓarke ma'adanin abinci na jihar Adamawa, sun kwashi ganima, sun tafi abinsu, duk da yake an samu tarzoma a wajen tsakaninsu da jami'an tsaro, har ma an ce abin ya bayi ga rasa rayukan wasu adadi na mutane kimanin mutum shida. Wani bidiyo ya bayyana inda aka ga matasan na ta kai komo, ana zargin cewa suna ɗibar kadarori, wato kayayyakin abinci wanda gwamnati ta adana. Rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa sun iya bakin ƙoƙarinsu domin daƙile wannan hari na ta'addanci akan ma'adanar abincin gwamnati, amma kuma hakan bai hana masu wannan aiki su aiwatar da abin da suka nufata ba. Mutane da dama sun alaƙanta wannan abu da ya faru da zafin yunwa da raɗaɗin talauci. Domin kuwa duk lokacin da yunwa ta yi yunwa, talauci ya talauci, wahala ta yi wahala, to fa mutane tashi suke daga mutane su koma dabbobi, dabbobin ma na jeji. To don nan ne muke ganin gwamnatin Najeriya ba ta ɗauko hanyar da talakawan Najeriya za su zama mutane ba, ta ɗauko hanyar da talakawan Najeriya za su juye daga mutane zuwa irin su zaki da kura da damisa. Duk ayyukan ta'addanci da ke faruwa a Najeriya, ayyukan rashin gaskiya da rashin imani ba sa rasa nasaba da dangantaka da matsin rayuwa da tsananin talauci da aka ƙaƙabawa ɗan Najeriya. Saboda mawuyancin hali da 'yan ƙasa suka faɗa, hakan ce ta sa ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa NLC ta ci alwashin tafiya yajin aiki a cikin sati mai kamawa, inda shugaban ƙungiyar ya bayyana dalilin tafiyar su cewa shine rashin tausayi da rashin mutunci da aka nuna 'yan Najeriya na cire tallafin man fetur wanda ya jefa 'yan ƙasa cikin mawuyancin hali, shine yasa za a tafi wannan zanga-zanga. A cikin zantawar ya tabbatar da abin da ake yaɗawa na cewa ainihin wannan hukuma ta yi kira ga talakan Najeriya da kowa ya tanadi abinci, saboda ta dalilin wannan zanga-zanga ta lumana da abin da ka iya biyo bayan yajin aiki, 'yan ƙasa suna iya fuskantar matsalar abinci sakamakon wato kulle da za a ɗan shiga na ɗan lokaci yayin gudanar da waɗannan abubuwa guda biyu, wato batun zanga-zanga da yajin aiki, idan hakan ya tabbata.
E, tabbas da gaske mun sanarwa 'yan Najeriya cewa lallai su tanadi wato abinci, saboda 2 ga wata, watan August ɗin nan, insha Allahu za mu fara ne da zanga-zanga na lumana na ƙasa baki ɗaya a bisa wannan rashin adalci, ko in ce rashin mutunci da ita gwamnatin tarayya ta wa 'yan Najeriya na wajen wato a ƙara ko in ce janye wannan tallafin mai da suka yi, da kuma ƙoƙarin azabtar da 'yan Najeriya na kai mai sama da 700 zuwa 600 da wani abu a kasuwannin wato ƙasa, inda ya kai ga mutane na cikin wani hali mawuyaci. Wato zanga-zangar mu ba abin da ya haɗa shi da wani maganan tarzoma, magana ne na an zalunce mu. A dukkan mu 'yan Najeriya ne, kowa ya san mawuyacin halin da ake ciki da yunwa da talaucin da ake. Ai rashin zanga-zangan da nuna ɓacin rai shi sa gwamnatin take abin da ta ga dama. Ai da ana tattauna cewa wannan ƙarin da suka yi na fari ba mu ma yarda da shi ba, muna kai suka sake koma suka sake ƙari a kan wato abin da ake saya. Saboda haka an rena 'yan Najeriya ne, an kuma rena al'umman ƙasar nan, an kuma rena wato a talakan Najeriya. Don haka dole ne mu fito mu nuna fushinmu, ba mu yadda ba. Gwamnati ai dan mutane take. Saboda haka mu mutane mun haɗu mun ce ba mu yadda ba, wannan zalunci ne, wajibi ne a mai da ƙasa wato ta zama tafarki da ake bi da ya dace.
To amma Comrade, ba ku tunanin wannan zanga-zanga za ta tayar da hankalin 'yan Najeriya?
Maganan tarzoma babu shi a tsarinmu, kuma duk ƙungiyoyinmu mun san su ko mun san wani irin mutane ne. Don haka duk duniya ba inda babu dokar da ta hana zanga-zanga, kuma babu gudu babu ja da baya, sai mun fito mu yi wannan zanga-zanga.
To yanzu Comrade, menene mafita?
Abin da muke gaya gwamnati, a koma baya a mai da farashin nan ƙasa inda 'yan Najeriya za su saye shi babu tare da wato complain ko wani abu.
Kuma maganan wani wai 8,000 da wane ne, duk ba shi ba ne matsalan ɗan Najeriya. A ɗan Najeriya ya ga ruwa a asibiti, ya ga abinci ya wadata, ya ga wato kuɗin makarantun nan da shauransu da wutar lantarki duk an sauke su ƙasa, a inda duk ɗan Najeriya zai rayuwan shi ba tare da musgunawa ba da shauransu. Wayannan shine bukatun da muka gaya wa gwamnati. Kuma ake duba ma'aikata ba su iya fita aiki, babu ma motocin da shauransu. Kuma in ka shiga kasuwa yanzu babu ma kuɗin da za ka yi siyayyan, ga tsadan ga ma babu kuɗin. Saboda haka mutane na mutuwa da yunwa, ana wahala, ana wahala, ana wahala. Don haka gwamnati ta san duk bukatun nan mun gabatar musu, kuma muna mai tabbatar miki idan ba za su yi su ba, mu kuma ba za mu taɓa janye wannan abubuwa da muka fara ba. In 'yan Najeriya za su mana adalci, muna cikin tattaunawa da 'yan Najeriya suka ce a je a yi da gwamnatin, muna cikin yi, gwamnati ta je ta sake wannan ƙari, kuma yanzu haka suka sake ce a koma a ci gaba da wannan tattaunawa. Suka yi burus da tattaunawa nan, suka yi watsi saboda ba talaka ba ne a gabansu ba, abin da kuma ke faruwa a ƙasa bai dame su ba, tunda su suna ganin suna da abubuwan da suka ɗiba da kuma wato al'amura na almundahanan su. Saboda haka talaka duk abin da zai yi ya je. Wannan kawai shine saƙon da ita gwamnati ke gaya 'yan Najeriya.
Amma abin da ya shafi Nijar wanda za mu tattauna a kai shine wani mataki da aka ce gwamnatin Nijar ta ɗauka daga baya-bayan nan, shine dakatar da shigar da sinadarin uranium zuwa ƙasar Faransa. Wani mataki ne da gwamnatin Nijar ta ɗauka a farko-farko na yanke hulɗarta da ƙasar Faransa, kuma hakan wani abu ne da zai iya juyo da hankalin Faransa akan gwamnatin soja ta Nijar domin sanin ta za a ta magance waɗannan matsaloli da suke barazana ga manufofi na ƙasar Faransa a cikin Nijar. Wannan hukunci ya biyo bayan abin da ƙasar Faransa ta shelanta na janye tallafi daga ƙasar Nijar tare da yanke hulɗoɗi da wasu manyan abubuwa muhimmai da take gudanarwa tsakaninta da ƙasar. Ɗaya daga cikin malaman jamhuriyar Nijar ya yi tsokaci akan wannan batu, inda ya umarci al'ummar ƙasar Nijar da su dage da addu'a. Idan wani abin halitta janye musu tallafi, ai ba Allah ne ya janye musu tallafi ba, a cewarsa.
Duk ƙasar duniya inda za ta cire tallafi daga ƙasar Nijar, wallahi idan Allah ya ba mu ɗauki, idan Allah ya kawo mana ɗauki, ya ba mu gudunmawa, ya ba mu taimako, wallahi babu abin da zai same mu. Haka da duk duniya inda za su kawo ɗauki, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cire hannunsa a cikin sha'anin ƙasar Nijar, wallahi mun faɗi. So saboda haka kiran da nake ga al'ummar musulmi, mu ƙara yadda mu musulmi mun yi imani cewa tun kafin mu zo duniya tuni Allah ya riga ya rubuta abin da za mu ci da abin da za mu sha da abin da duk zai same mu na ciwo ne kai, hatta da tarin da za ka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya rubuta. Ruwan da za ka sha, wallahi da ka shanye su za ka koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan baka shanye su, inda za a yi ha maza ha mata duk duniya a tashi da yaƙi, wallahi ba za ka mutu ba sai ka shanye wannan ruwa. Wannan kuma nasoshi sun tabbatar da wannan. Sannan mu musulmi mun yadda abincinmu da abin shanmu yana ga hannun Allah. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Kowace irin dabba ce, hatta da tsutsa ko menene, mu aqidan mu ta musulunci, abincinmu da abin shanmu da iskan da muke shaƙa da al'amuranmu ga baki ɗaya na rayuwar duniya kakaf suna ga hannun Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah kaɗai ne muke jin tsoron cire tallafinsa ga sha'anin rayuwarmu. Amma idan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai cire hannunsa ba, bai cire wato tallafinsa a rayuwarmu ba, wallahi duk duniya inda kowa zai cire tallafinsa, babu abin da zai dame mu. Sannan kuma babu wanda zai mutu, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan, rai ba za ta mutu ba sai ta kammala arzikin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rubuta mata. Sannan hatta da ciwon kai ba za ka yi ba sai in Allah ya kaddarta. Wannan aƙida, wannan tauhidi yana da kyau ya zama tana maimaituwa a cikin zukatanmu, ya zama mun haddace ta, mun ƙudurce ta a cikin zuciyarmu. Wannan ne zai ba mu kwanciyar hankali, wannan ne zai sa mu zauna lafiya. Amma kullum idan kana ganin akwai wani ɗa da uwa ta duka ta haifa wanda kake ganin shi yake baka kariya ba Allah ba, to kowa ya kai ka faɗi. Sannan idan kuma wannan ne ka haddace a zuciyanka, ko shakka babu kana cikin tashin hankali, kana cikin ɗarɗar, sannan kuma ba za ka taɓa samun hutun zuciya ba, saboda kai toni ka dogara ga wani ba ga Allah ba. Mu matsayinmu na musulmi, ga Allah Tabaraka wa Ta'ala muka dogara, sannan kuma shi muke neman kariyarsa, shi muke neman taimakonsa, shi muke neman gudunmuwarsa, shi muke neman ya ba mu kariya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna ƙara ƙasƙantar da kanmu gabanka. Allah, muna roƙonka, Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya.
Duk masu neman mu da tashin tashin, ya Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah kai muna maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka rufa muna asiri. Tashin tashin da muke ji, ya Allah ka kawo muna ƙarshen sa, kuma Allah ka ƙara muna imani da tauhidi da yadda da al'amuran da ka ƙaddarta, waɗanda suka tabbata da waɗanda ma za su zo nan gaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Musulmi wajibinmu ne ya zama wannan tauhidi, wannan aƙidan ita ce aƙidan mu, sannan kuma lalle mu cika zukatanmu da yadda da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake ba da kariya, shi yake komai da komai. Dukkanin al'amuran mu gabaki ɗaya babu wanda yake ɗauke da shi sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya dacar da mu. Assalamu alaikum. Saƙo ne, ina roƙon 'yan uwa a taimaka gurin yaɗa wannan domin faɗakar da al'ummar musulmi tare da zaburar da zukatan musulmi da yadda da Allah Subhanahu wa Ta'ala da mai da al'amurra ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi ga baki ɗaya. Duk waɗanda suke mana zagon ƙasa ko ƙoƙarin ƙulle-ƙulle don su tada mana hankali ko kuma su yi wani abin da ya kama da wannan, mun bar su ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, shi zai mana maganin su, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ishe mu, kuma mu mun dogara gare shi.
Sheikh Muhammad Adam Albanin Gombe, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci a Najeriya, ya yi kira ga al'ummar Nijar da su dage da addu'a, sannan ya jajanta musu akan abin da ya faru da su na fitinar rikicin mulki, wanda juyin mulki wanda ya janyo ƙasar ta shiga wani yanayi na ɗari-ɗari har zuwa yanzu. Malam ya tsokaci game da gwamnatin Bazoum Muhammad, ya zo ba a san shi, amma kuma ya kawo ci gaba ga ƙasar Nijar. A cewar malam, ya haɓaka tattalin arzikin Nijar, ya ciyar da Nijar gaba. A cewar malam, tsokacin da na yunkurin ɓallewa daga Faransa da abubuwan da ya faɗa na samar da kuɗin Nijar na ƙasa nata na kanta yana cikin abubuwan da ya bashi matsala, ya fasatar da ƙasashen Turai. Daga nan gurin waɗannan matsalolin suka biyo baya a cikin gwamnatinsa.
Saƙo na biyu a gurguje, muna addu'a ga mutanen ƙasar Nijar, Allah ya kawo musu sauƙin abin da ya same su. Saboda duk halin da ƙasa take ciki jama'a, to galibi wani lokaci juyin mulki bai cika haifar da alheri ba, yana jawo kashe-kashe, ɓarnar dukiya da sauransu. Da haka muna musu addu'a, abu dai ya riga ya faru, ba yadda aka iya, sai dai kuma yanzu hanyar gyara. To muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu hanyar gyara cikin gaggawa. Muna jan hankalinsu da kasi zanga-zanga, domin mu a gurinmu da Najeriya da Nijar duk abu ɗaya ne. Al'adunmu sun haɗu iri ɗaya, yaren da muke magana ya haɗu, yanayinmu suna shiga cikinmu, muna shiga cikinsu, akwai hulɗar kasuwanci da ta diflomasiyya tsakaninmu da su. Kuma wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muke so kullum idan shugaba zai zo a masa fatan alheri. Wannan Bazoum ɗin da kuke gani, lokacin da ya zo na neman shugaban ƙasar da mutanen Nijar ba sa son shi. Wanda duk ya san me yake faruwa ya san ba sa son shi. Sun yi ta maganganu, har ma suna cewa baƙon haure ne, an turo shi ne ya wargaza ƙasar, domin in ka duba da shakalinsa za ka ga bai yi kama da Hausawan Nijar ba. Sai suka ce ai baƙon haure ne, ba su yadda ba, ye suka dinga ihu, suka sa kabilanci da wasu abubuwa. Amma da ya zo kuma sai ya zama ya zo da manufofin da ba a taba samun shugaban ƙasar Nijar ya zo da irinsu ba, na ƙoƙarin ƙwato ƙasar daga halin da take ciki na mulkin mallaka a hannun Faransa. Ya yi ikirarin cewa zai canza kuɗin ƙasar, domin wannan sefa da ake faɗa, asalin kalmar sefa ɗin abin da take nufi shine kuna nan a ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Don haka wannan kuɗin yana tunatar da su har yanzu su bayi ne, ba 'yantattu ba. Da haka ya ce zai yi ƙoƙari ya wargaza wannan, ya jawo ya kawo. Kuma daga cikin manufofinsa ya ce zai haɗa alaƙar kasuwanci da Najeriya mai ƙarfi. Ya ce zai ma so a ce kuɗinmu da nasu iri ɗaya ne. Kaga ai kasuwanci zai bunƙasa, harkoki za su bunƙasa idan haka ta faru. Kai kwanan nan kafin a kama shi ko a tsare shi, ya fitar da sanarwa cewa duk wata shinkafa da aka noma a Nijar haramun ne a fitar da ita waje, a ci a cikin gida sai gida ya ƙoshi sannan a kai ina. Ya ce kuma a buɗe boda duk ta waje shigo gaba ɗaya. Abin zai sauƙi ko ba zai sauƙi ba? Don haka da mugaye da waɗanda ba sa son wannan alkhairin ga mutanen Nijar aka haɗu da ƙasashe miyagu suka yi injiniyar masa wannan fitinar. Allah ya fitar da shi, Allah ya kawo mun sauƙi. Abin da aka yi ƙoƙarin a cinna na wutar fitina a Nijar saboda wannan, kada Allah ya ba su nasara.
To 'yan uwa masu kallo, kamar da muka sha gaya muku a baya, bisa hasashen da muka yi da abubuwan da suke fitowa na bayanai daga baya, suna ƙarfafar cewar wato babu sha'awar Faransa cikin wannan juyin mulki ɗin. Asali ma abin ya fi kama da wani abu da Nijar ta shirya domin ɓallewa daga Faransa. Mun faɗi wannan, mun kuma kawo dalilai, sannan abubuwan da suke gudana a cikin gwamnatin yana iya fassara haka. Allahumma illa a ce idan Bazoum Muhammad ya yi waɗancan kalamai, to ta iya ya fuskanci tursasa ne daga sojojin juyin mulki, ya fara fuskantar matsaloli waɗanda zai iya ɗauke hankalinsu daga kan yi masa juyin mulki. Ta iya yiwuwa ya fara fahimtar inda suka dosa, ya fahimci cewa ra'ayinsu shine ɓallewa daga Faransa, domin ya kare kansa daga yin juyin mulkin ya fito ya faɗi wa'yancan maganganun. Sai dai ba zai iya faɗi hakan kai tsaye ba, domin faɗin hakan fusatar da Faransa ne. Allahumma illa sai dai a ce ko akwai wani abu duka a ƙarƙashin ƙasa. Duka wannan fa hasashe ne ake yi, babu tabbas cikin duk abin da ake ambata. Amma dai kamar da muka faɗi a fili, yanda salon rikicin yake tafiya yana nuna maka zahirin haƙiƙanin abin. Daga tutocin Rasha da 'yan zanga-zanga suke tare da masaniyar sojojin ƙasar Nijar, duk yana ƙarfafa abin da muka yi hasashe a baya cewa Rasha ce take so ta mari ainihin wato ko Faransa a cikin Nijar. Haka zalika idan muka duba abun, za mu iya fahimtar cewa kamar Rasha tana so ta rama abin da ƙasashen Turai suka yi mata akan Ukraine. Kamar da suka ƙasashen Turai suka zugo Ukraine ta yi mata tawaye, suka jefa ta yaƙi da ainihin Ukraine, ita ma Rasha wataƙila tana so ta mari ainihin ƙasashen Turai da Nijar, ta ainihin haifarwa da ƙasashen Turai matsala daga cikin ƙasashen da a ɗaya daga cikin ƙasashen da suke wa mulkin mallaka. A taƙaice dai tana iya yin ramuwar gayya. Duk wannan abin ba tabbas, duk hasashe ne da zace-zace, babu abin da zai tabbatar da menene hakika sai abin da ya ci gaba da biyo baya, domin haka salon yaƙi yake irin wannan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.